الوجود بأسره موجودا. طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي مهودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
وعن ابن عباس.
An ruwaito ga sayyidina Ibnu Abbasin.
كان حول البيت 360 صنم.
Ce akwai gumaka kafin zuwan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ɗakin Ka'aba har guda 360.
نعم، مثبتة الأرجل بالرصاص في الحجارة.
E, musabbatatal.
To.
Ko musabbatatu.
To.
Wanda aka liƙe ƙafafunsu da darma a cikin duwar watsin da suke a Ka'abar.
نعم. فلما دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم المسجد عام الفتح.
Yayin da shugaba sallallahu alaihi sallama ya zo masallacin Ka'aba shekarar buɗe Makka.
جعل يشير بقضيب في يده إليها.
Sai shugaba ya dinga nuni da wani sanda da yake a hannunsa zuwa gare ta.
ولا يمسها.
Ba tare da ya shafe ta ba.
ويقول: جاء الحق وزهق الباطل.
Yana nuna gunki yana cewa: ja alhaqqu wa zahaqal batilu.
نعم، الآية.
Har zuwa ƙarshe, innal batila kana zahuqa.
نعم. فما أشار إلى وجه صنم إلا وقع لقفاه.
Shugaba bai taɓa nuni zuwa fuska wani gunki ba face sai ya tuntsira ta ƙeya.
ولا لقفاه إلا وقع لوجهه.
Bai kuma taɓa nuni da wani gunki ta ƙeyarsa face sai ya kifa ta fuskarsa.
حتى ما بقي منها صنم.
Har sai da ya zama gumakan nan guda 360 babu ƙwaya ɗaya da ya rage da gare ta.
نعم. ومثله في حديث ابن مسعود.
To wannan duk ababin irin mu'jizar da ya gwada ta magana da abubuwa da suke marasa motsi. Mahallin shahida nan ya yi nuni ga gunki, gunkin ya fahimci umarnin da ake masa, ya kuma bi umarnin. An nuna shi ta ƙeya, ana nufin ya kifa ta fuska, ya kifa ɗin. An nune shi ta fuska, ana nufin ya tuntsira ta ƙeya, ya tuntsira ɗin. Shi ne mahallin shahida a nan. Kamar da jiya kuma ko shekaran jiya ne muka yi shi Sabiru, wanda shi ma mahallin shahida a nan cewa ya yi magana da shugaba ya haushi, da kuma shi Hira wanda shi ma ya yi magana da shugaban ya haushi. To su waɗannan ba ma maganar aka yi da su ta lafazi ba, ishara ma aka yi musu, suka kuma ɗau isharar, suka bi isharar.
Wane mutum, wane mutum!
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam.
ومثله في حديث ابن مسعود.
Irin wannan ya zo a cikin hadisin sayyidina Abdullahi ibn Mas'udin.
وقال: فجعل يطعنها ويقول: جاء الحق.
A riwayar Ibn Mas'udin ya ce sai shugaba sallallahu alaihi sallama ya dinga zungurin waɗannan gumaka da wannan sanda nasa yana cewa: ja alhaqqu wa zahaqa albatil. Innal batila kana zahuqa.
وما يبدئ الباطل وما يعيد.
Gaskiya ta zo, ƙarya ta lalace. Kuma dama haka ƙarya take, lalatacciya ce, ɓalɓaltacciya ce. Shi ne Bahaushe yake cewa ƙarya fure take, ba ta ‘ya'ya. To shi ne innal batila kana zahuqa. A zancin Bahaushe ƙarya fure take, ba ta ‘ya'ya.
نعم. وما يبدئ الباطل وما يعيد.
A gwaninta Alƙur'ani kuma ƙarya ɓalɓaltacciya ce, lalatacciya ce.
نعم.
وما يبدئ الباطل وما يعيد.
Ƙarya wanda shine gumaka da dukkan wani Allah ba zai iya farin halitta ba daidai da ƙuda, ba kuma zai komo da wata halitta ba bayan Allah ya tafi da ita, ko da ƙuda ne kuwa.
ومن ذلك حديثه مع الراهب في ابتداء أمره.
Yana daga wannan babi na mu'jizar ma'aikin Allah ga abubuwa da suke ba masu rayuwa ba, wato labarin ma'aikin Allah da wato mai bauta na addinin Nasara wanda ake kira Bahira, babban mai tsoron Allah, mai bautar Allah tun kafin zuwa ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama, wanda yana bauta Allah ne daidai da koyarwar addinin Annabi Isa.
تاجرا، نعم، إذا خرج تاجرا مع عمه.
Yayin da shugaba ya fita zuwa ƙasar Sham yana mai ciniki, yana mai wato harka ta kasuwanci ta da baffansa Sayyidina Abu Talib.
نعم، وكان الراهب لا يخرج إلى أحد.
Shi ko wannan babban mai bautan nan na addinin Nasara ya kasance tun da ya shiga ya kulle kansa a cikin wannan hasumiya ta bautar Allah da ya kunshe kansa a ciki, ba a ganin fitowarsa, ba a fitowa zuwa kowa, kowaye zai zo ya daurance shi ba za a ga fitowarsa ba. Amma a nan sai aka ga al'amarin da ba a taɓa gani ba a tare da shi, shi da ba a taɓa ganinsa ba, yana kulle a cikin hasumiya yana ta bautar Allah. A ran da ma'aikin Allah ya je ya daurance, sai aka ga ya buɗe ya fito.
الله أكبر. فخرج وجعل يتخللهم حتى أخذ بيد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai ga Bahira ya fito daga wannan mabota tasa, ya haɗu yana kutsawa cikin tawagar, yana kutsawa, yana kutsawa, yana kutsawa, har sai da ya je dangane ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kama hannun ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam.
نعم، فقال: هذا سيد العالمين.
Ya ce wannan shine shugaban talikai, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
يبعثه الله رحمة للعالمين.
Ubangiji da sannu zai aiko shi yana mai sababin jin ɗaya ga dukkanin talikai.
فقال له أشياخ من قريش.
Sai wasu dattijai na ƙurai suka ce da Bahira.
فما، نعم، ما علمك؟
Eh, ma ilmuka ko ma allamaka.
ما علمك.
Eh, suka ce kai ta ina ka san haka?
فقال: إنه لم يبق شجر ولا حجر إلا خر ساجدا له.
Ya ce aini na ga abin da ba ku gani ba. Ya ce kun ga duwatsun da suke wajen nan da bishiyoyin nan, babu wani dutse da ya rage ko ta bishiya da ta wanzu face sai da suka faɗi suna masu sujjada gare shi. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam.
يا رسول الله خذ بيدي وتداركني فأنت أبي.
Ya Rasulallah
خذ بيدي وتداركني
tarakni fa anta abi. Ku daina fuzukan wayan nan.
يوم منقلبي.
يا رسول الله خذ بيدي وتداركني فأنت أبي.
أنت يا مختار مستندي وإليك اليوم
اليوم منقلبي.
يا رسول الله خذ بيدي وتداركني فأنت أبي. To akwai wanda ya tashi bibiyu ya bibiyi lamarin? Eh? To. الله خذ بيدي وتداركني فأنت أبي.
أدعي أني وليدكم.
فعسى ترضون منتسبي.
يا رسول الله
خذ بيدي وتداركني فأنت أبي.
أكن سلمان بيتكم.
كانت الأهواس في نسبي. لله خذ بيدي وتداركني فأنت أبي. صلى الله تعالى عليه وآله وسلم.
نعم.
فقال إنه لم يبق شجر ولا حجر إلا خر ساجدا له.
Ya ce ai babu wata bishiya ko wani dutse da ya rage a wajen nan face sai da suka faɗi suna masu gaisuwa ga ma'aikin Allah.
ولا يسجد إلا لنبي.
Bishiyoyi da duwatsu kuwa ba sa faɗuwa su yi sujjada sai ga wani annabin Allah babba cikin annabawa, wanda shi ne wannan shugaban halitta.
صلى الله عليه وسلم.
Wannan tankirin na ta'azimi ne. Tankiri ne na ta'azimi. Illa linabiyyin azimin.
To na'am.
Ba sa sujjada da bishiya da dutse sai ga wani annabi babba. Ba dukkan annabawan ba. Sai ga wani annabi babba wanda shine shugaban annabawan. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
نعم. وذكر القصة.
Ya ambaci wannan labari na Bahira har zuwa ƙarshensa. To kaga shi ma a nan mahallin shahidi cewa Bahira ya ga bishiyoyi da duwatsu sun yi sujjada ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
ثم قال وأقبل صلى الله عليه وسلم وعليه غمامة تزله.
Sannan ya ce shugaba sallallahu alaihi wasallama ya gabato a halin ga wani girgije yana inuwance shi.
فلما دنا من القوم وجدهم سبقوه إلى فيء الشجرة.
Yayin da shugaba ya kusata daga waɗannan mutane da suke zaune a cikin inuwar bishiya ko kuwa waɗannan jama'a, sai ya riga sai ya sami su, wato sun riga shi zuwa zaune inuwar wannan bishiya da ya nufin ya je ya zauna. Sai suka yi masa algamalan masallaci. Sai aka ruga a guje suka je suka yi shan kai.
فلما جلس مال الفيء إليه.
Mai abu da abinsa. Su ga su wai sun je sun riga sun zaune inuwa. Makin Allah da ya je sai ya zauna inda ba inuwar, ɗaya karfan da ba inuwar ranar. Yana zama ita inuwa sai ta baro mutanen sai ta komo kan ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Masu abu da abinsu.
الله.
Amin.
فصل.
Wannan fasali kenan.
في الآيات في ضروب الحيوانات.
A cikin irin mujizun shugaba sallallahu alaihi wasallama cikin dangogin dabbobi.
نعم. حدثنا سراج بن عبد الملك أبو الحسين الحافظ قال حدثنا أبي قال حدثنا القاضي أبو يونس قال حدثنا أبو الفضل الصقلي قال الله الله صقلي.
Saƙalli ko?
نعم. حدثنا أبو الفضل الصقلي قال حدثنا ثابت بن قاسم بن ثابت عن أبيه وجده قال حدثنا أبو العلاء أحمد بن عمران قال حدثنا محمد بن فضيل قال حدثنا يونس بن عمرو قال حدثنا مجاهد عن عائشة رضي الله عنها قالت:
Ga sai da tana Aisha, Allah ƙara yadda gare ta, ta faɗa.
كان عندنا داجن.
Ta ce akwai wata dabba zauna gida a tare da mu. Wato irin dabbobi na gida kamar tumaki da awaki da kaji.
نعم. فإذا كان عندنا رسول الله صلى الله عليه وسلم قر وثبت مكانه.
To wannan dabba fa in ma'aikin Allah yana cikin gida, to sai ta zauna kawai, sai ta nutsu a inda take, ba za ta za kuɗanin da can ba muddin ma'aikin Allah yana cikin gidan. Sai ta kawwame waje guda.
فلم يجئ ولم يذهب.
Eh, ba inda ba za ta yi kaiwa da komowa ba.
وإذا خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم جاء وذهب.
Duk yayin da kuma ma'aikin Allah ya fita daga cikin gidan, to shikenan ta samu yanci, sai a ga tana ta kara kaina, ta yi can, ta yi can, ta yi can, ta yi can. Amma shugaba yana komowa za ta je ta rakaɗe waje guda, ba gaba ba baya, saboda ladabi tare da ma'aikin Allah.
صلى الله عليه وسلم. وروي عن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم
An ruwaito ga Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda gare, cewa shugaba sallallahu alaihi wa sallama
كان في محفل من أصحابه.
Ya kasance a cikin wani taro daga sahabbansa.
إذ جاء أعرابي.
Sai ga wani balaraban ƙauye ya zo.
قد صاد ضبا.
A halin ya farauto wani damo.
نعم، فقال: من هذا؟
Sai yake tambayar jama'ar da ya tara a wajen, ya ga irin kwarjinin ma'aikin Allah da kuma irin ladabin da ake gare shi, sai yake tambayi, sai yake cewa, wai waye ne wannan?
قالوا: نبي الله.
Kace annabin Allah kenan.
فقال: واللات والعزى لا آمنت بك أو يؤمن بك هذا الضب.
Sai yake cewa ya rantse da Latu da Uzza, rantsuwar banza kenan. Wai shi ya rantse da Latu da Uzza ba zai imani da shugaba ba, sai wannan daman da ya farauto sai ya ba da gaskiya da shugaba.
نعم، ودراه بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم.
Yana ganin shi kenan zai ƙure shugaba sallallahu alaihi wasallam, ya ɗau daman ya jefa shi gaban ma'aikin Allah, ya ce gashi nan, ya ba da gaskiya da kai na gani.
نعم، فقال النبي صلى الله عليه وسلم له: يا ضب.
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallam ya kalli damo ya ce, ya kai damo.
فأجابه بلسان مبين.
Sai damo ya amsa shugaba da harshe balarabe mai bayyanar da ma'ana cikin azanci.
يسمعه القوم جميعا.
Duk mutumin da yake gurin nan sai da ya ji wannan amsa da damo ya ba ma'aikin Allah.
لبيك. لبيك وسعديك.
Da ma'aikin Allah ya ce da shi, ya dabbu, ya kai damu, anan take amsa ya ce, labbaika wa sa'adaika ya Rasulullah.
يا زين من وافى القيامة.
Ya ce na amsa maka, na sake maka amsuwa bayan amsuwa, ina neman arzikinka, ina neman albarkarka, albarka bayan albarka.
يا زين من وافى القيامة.
Ya adam mahalarta filin alkiyama.
نعم.
A ranar ba wanda za a kalla sai kai, kai ne abin kallo. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
قال: من تعبد؟
Maki Allah ya ce, damuwa kake bautawa?
قال: الذي في السماء عرشه.
Ce ina bautawa sarkin da al'arshinsa yake burbushin sama.
وفي الأرض
Ko ka ce yake kewaye da sama.
Na'am, haka ne. Wane mutum?
Sai ka yi tawili.
Gaskiya ne.
Ai shi al'arshi ba a sama yake ba.
Wane mutum?
Kursiyu ma ba a sama yake ba.
Gaskiya ne.
Al'arshi shine gaba da kursiyu. Da nassi na Alkur'ani kuma Allah yana cewa wasi'a kursiyuhu samawati wal arda. Shi kansa kursiyun na Allah tabaraka ta'ala ya kewaye da sammai da ƙasa, ya haɗe su. Makin Allah a hadisi ingantacce bayani ya ƙara wannan aya bayani, yake cewa kwatankwacin irin yanda kursiyu ya kewaye ko ya haɗiye sammai da ƙasai, kamar ‘yar ficika ce ka jefar da ita a cikin jeji.
Wane mutum?
Irin yadda ficika za ta ɓace a cikin jejin duniya, jejin duniya a jefa ficika ƙwaya ɗaya, irin yadda za ta ɓace da sama, sammai da ƙasai gaba ɗaya haka suka ɓace a cikin kursiyu. Ce shi kuma kursiyu, irin yadda al'arshi yake kewaye da shi, yadda ya ɓace a cikin al'arshi, ce shi ma kuma kamar ka jefar da zobe ne ko ficika a cikin dajin, kamar haka shi kuma kursiyu ya ɓace a cikin al'arshi. To da kaga in ya ce fi sama arshuhu, wato fi ɗin nan yana nufin wato fauqas sama'i arshuhu.
وفي الأرض سلطانه.
To kuma dai dama duk ɗan makaranta a shafa da mai sauraron makaranta a shafa, ko da yake ai mai sauraron ma ɗan makarantar ne ko ba shi da wani buƙatar wani ƙarin bayani. Dama wannan maguzancin yi wa Allah mahallin tuni an mutsitsike shi, an gama bangaje shi, ba shi da mahalli a tare da mu.
Na'am.
A bisa turmuza hancin gwarawan gwasaro masu aƙidar Allah yana sama kuma yana harɗe a al'arshi. Wannan bagwariyar aƙida, wai Allah yana A harɗe akan al'arshi kuma a cikin sama. Wato shi al'arshin a cikin sama yake.
Ɗaya kenan.
Bayan wanda ma al'arshin yake haɗiye da shi, shi kansa ba a cikin saman yake ba, wanda shi ne kursiyu. Ko kursiyu ka ce yana cikin sama, ka kwamɓala.
Gaskiya ne.
To yaya kuma al'arshi?
Wane mutum?
Shi ko mahalli, Ubangiji tabaraka ta'ala, kamar da Aminu Jeshi yake faɗa, tabaraka babu makani gare shi, babu zamani ga mai Ahmadan. Tana ta muna yan kucin kucin ake koya mana muke rera tabaraka babu makani gare shi, babu zamani ga mai Ahmadan.
Na yin salati, na yin salami ga Ahmadi khairil wara sarmadan.
Sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. To tabaraka, Ubangiji tabaraka ta'ala babu makani gare shi, babu zamani ga mai Ahmada. Da makani da zamani dukkaninsu bilhu ne, bilhu ne. Ai Allah ya kawo zamanin ma'arifa. Sufaye ne da suke faɗa ala kullu shay'in ma khala Allah batilu. Sufaye ne masu wannan maganar. Wa inni labidiyun aqulu taqaffulan ala kullu shay'in ma khala Allah batilu. To a yau science ma abin da yake cewa kenan. Abin da science yake cewa, duk wanda ba Allah ba bilhu ne.
Babu haba.
Yanzu in aka yi zurfi cikin science, mu ɗin nan yanzu da kake ganin mu haka duk bilhu ne. Gashi abin da sufayen suke faɗa kenan, wal kullu dunallahi in haqqaqtahu
zillun yusarrifu
abadan khayalun fi khayali khayali. Wal kullu dunallahi in haqqaqtahu abadan khayalun fi khayali khayali. Shirbici ne cikin shirbici cikin shirbici, gwanin Allah kenan. To wallahi wani abun mamaki, wasu haƙaƙun da a yau size yake tuno wanda sababbi ne ni a wajena yanzu nake raskarsu, sai na ji wannan darasin da iyayenmu da kakanninmu suke gaya mana, sai gashi kwabo da kwabo. Na ce waɗannan da sun samu wani sufi a kusa da su, da tuni sun yi kalmar shahada.
Gaskiya ne.
Da sun musulunta.
Gaskiya ne, za su ga ya riga su.
Saboda magana suke, in ka kalli maganar da suke ta yadda haƙa'iƙu na akawanu take, to kai tsaye kurin hayali ne cikin hayali cikin hayali. Naka a yanzu sun bullo da wata nazariya, wani sabon theory. A maimakon universe yanzu akwai theory multiverse. Maimakon al'alamul auhadu akwai yanzu, ba zancen al'alamul auhadu ake ba wanda shine universe, ana maganar multiverses ko multiverse, wato al'awalamul muta'addida. Yaro akwai ka.
Na'am.
Kamar akwai ka.
Na'am, akwai ka.
Ashe akwai ni? Na'am, akwai ka kamar akwai. Wato kaga khayali
babu kawai.
Domin akwai ka.
To ku je ku binciki wannan nazariyar da na gaya muku yanzu, na ba da assignment, ku je ku bincike akan theory, sabon theory yanzu na multiverses. Ku je ku ji mai science a yau yake faɗa akan multiverses. Mai science yake faɗa, za ku ga shi ne ainihin wannan abin da Allah ya bata harasan iyayenmu da kakanninmu. Yaro akwai ka kamar akwai ka, ashe akwai ni? Na'am, akwai ka kamar akwai. Domin akwai ka kasan akwai, da ba akwai da babu kai. Wannan zaurancen da suke.
Khayalin ne aka ce ginin tun daga arshi babu.
Tun daga arshi sai Allahu ɗai, Allahu ɗai, Allahu ɗai, Allahu ɗai. Kullu shay'in halikun Illa wajha.
illa waje.
Ba wai sai alƙiyama ta tashi ne kullu shay'in halikun illa wajhahu. Ai tun daga azal har zuwa yau har abadan abadan kullu shay'in halikun illa wajhahu. Duk wanda ba Allah ba shirbici ne, kalwayoyiniya ne. Kuma yanzu nake faɗa da ƙarfin murya da ƙarfin gwiwa, saboda yau Allah ya kama lokacin da science ya itirafi da haka. Samuwar kasantattu duk da ake ganin su wato duk khayali ne. Bayani ne mai zurfin gaske, mai dukkar gaske, amma gashi nan na ba ku makamin ga unwani nan, ku je ku yi bincike a kai. Multiverses. Me ake nufi da theory na multiverses? Wanda duk ya zauna da sufaye to zai tuno masa da irin bayanan da sufaye suke. Don haka zancen Allah ya riƙi makani ko Allah ya riƙi zamani shirin kitima kenan. Gara tatsuniya da wannan. Allah ya riƙi zamani a ina, Allah ya riƙi makani a ina? Shi kansa zamanin khayali ne, khayali ne ta fuskoki iri-iri. Yanzu an ce zamani kashi zuwa nawa ya kasu? Yanzu ku gaya mun zamanin da kuka sani zuwa nawa ya kasu?
Da wanda ya wuce, da wanda zai zo, da wanda ake ciki.
To, kaga a science a aikace zamani guda biyu ne, da wanda ya wuce ne da wanda kuma zai zo. Zamanin da ake ciki ba ma iya riskarsa. Zamanin da muke iya riska daga wanda ya wuce sai wanda yake zuwa, amma ba ma iya riskar zamanin da ake ciki. Mu ƙyale wannan zuwa wani lokaci.
To ala gaba.
Amin. Sannan ta wata fuskar zamani wato shirbici ne ko khayali ne, saboda yanzunka ɗazun wani ci, yanzunka an jimar wani ci, madinka mustaqbali ne a wajen wani, mustaqbali a wajen wani madi ne a wajenka. Shi kwa hadiri duk ƙasa ta kai dukka yanda wato sai dai abawa Allah gwanin Tasakurin hadiri lokacin da ake ciki.
Ba zai fahimta. Future.
Yanzu misalin da zan baku, ba zan faɗaɗa bayanin ba, amma misalin da zan baku gane.
Present.
Na ce ba ba, wannan lafazin na ba yana ina?
Ya wuce.
Ba yana ina?
Ya wuce.
A lahazar da kake jinsa iya wannan lahazar ce kurin. Lahazar na wucewa ya tafi har abadan abada.
Da zai dawo.
Da haka riskar lokaci hadiri, wato yanzu gani muke a cikin hadiri muke, yana tafiya yake, ba a tsaye yake ba lokacin. Tafiya yake, tafiya yake, tafiya yake, tafiya yake. Mustaqbalin yana tafiya yana zama madi, yana tafiya yana zama madi. To lahazar da zaka iya riska ta gata ta yanzu baka isa ka riske ta ba.
Ta yi kankanta. Ta yi kankanta, ta yi kankanta da yawa, ta yi kankanta.
Na ƙara muku ɗan abu ƙwaya ɗaya mu wuce mu ci gaba da karatunmu. Yanzu rabe-rabe na zamani da muka sani tun da kan shekara akwai ƙarni, kafin ƙarni ma akwai hukubi, daga hukubi a zo kan ƙarni, daga ƙarni a zo kan shekara. Ko da yake a larabci ma kafin shekara akwai akadi. Akwai akadi, daga akadi a zo shekara, daga shekara a zo wata, daga wata a zo mako, daga mako a zo kwana, awa 24. To daga matakin kwana kuma a sauko zuwa ga matakin awa, To daga awa kuma a sauka zuwa ga matakin minti, daga minti a sauka zuwa ga matakin sakan. Kuna san lokaci, wato rabe-raben ya ƙare, sannan za a soma. Ba ma soma ba.
Au.
Yanzu a rabe-raben zamani akwai zamanin da suke kira femto second. Femto second. Femto second shine a ɗau sakan guda ɗaya a raba shi sau tiriliyan. In an raba shi sau tiriliyan, ita wannan tiriliyan ɗin a raba ta sau biliyan. To kaso ɗaya cikin tiriliyan ɗin biliyan, wannan shine femtosecond. Akwai su, ba ana yin su ba, a cikinsu muke nan ƙaya. Kuma a cikin wannan lahaza Allah yana halittar halittun da yake halitta a daidai wannan lokacin. Kuma akwai halittar da iya rayuwarta iya wannan lahazar ta femtosecond shine gaba ɗayan rayuwar ita wannan halittar, daga mafarin rayuwar tata har zuwa ƙarshe. Kuma a irin leƙe-leƙensu da tone-tonen suna cewa kuma rayuwa take, kuma har tana shi'uri da rayuwar tata, kuma har ta ma ji daɗin rayuwar tata a cikin lahazarta, lahazar da bata haura kaso ɗaya cikin tiriliyan cikin biliyan na sakan ba. To idan lokaci ya gididdibu ya karkasu zuwa wannan, ta yaya za mu iya riskar lokacin da muke ciki na yanzu? Ba za mu iya riska ba.
Gaskiya ne.
Ba ma iya riska sai madi, sai mustaqbali.
Gaskiya ne.
Amma hadiri duk ƙasa ta wuce mu riske shi.
Gaskiya ne.
A da kuwa zato muke mustaqbali shine mai dukka, hadiri shi ya fi komai ma bayyana. Haka muke wahami.
Haka muke zato.
To kaga ai khayalin kenan, khayali ne cikin khayali, duk ilimin namu sun zama khayali.
Ba tabbas. Subhanallah.
Amin.
Saboda yake da jawharul fardu, lokaci ya fi shi duk aiki.
Kai kana zan jawharul fardu, ai an wuce wannan yanzu. Jawharul fardu ilimin magabatanmu kenan, iyayenmu da kakanninmu. Wannan zamanin ai yanzu aljawharul fardu sai a raba shi sau miliyan.
Shi ma?
Eh, sai a karkasa shi wajen biliyan yanzu.
Na'am.
Ilimin da Allah ya kawo na wannan zamanin.
Wane mutum?
Ai kamar da Allah ya faɗa, sanurihimu ayatina fil afaqi. Haka wannan duk musulmin da zai zarce a kan wannan shirbici na cewa Allah yana da makani ko yana da zamani, to ya gama kashe musulunci gaba ɗaya a wannan zamanin.
Subhanallah.
A gaban jahilai za ka faɗi wannan.
To.
Ka ce ga mahalicci wanda shi ne halicci duk samuwar, shi kake bauta, kuma ka ce yana da guri?
Subhanallah.
Yana da zamani?
Subhanallah.
Ka samu wanda ya san zamanin, Allah ya sanar da shi zamanin, ya sanya ya halitta take, ka je masa da wannan shirman?
Wai ya banda shi.
Ai zai ga da kai da addinin naka kun zama tatsuniya kurin.
Wane mutum?
Allah ba shi da guri.
Na'am.
Da yana da guri, to ya zama kenan daga jinsin abin da yake riƙon guri, ya zama mutahayyizi.
Na'am.
In ya zama mutahayyizi, to ɗayan abu uku ne: ko ya zama akwai shi tun kafin gurin, to kuma zancen cewa mai riƙon guri ne ya tashi daga aiki. In ya zama akwai shi kafin gurin, to kaga dama ba mai riƙon guri ba ne. To in ku ba mai riƙon guri ba ne tun azal, to har abadan abada dama ba mai riƙon gurin ba ne. Ba abin da zai sa shi tun azal bai riƙe guri ba, sannan daga baya ya zo ya riƙe guri. Abu na farko kenan. Abu na biyu, ko ya zama a bayan gurin ya samu, gurin ma ya rigaye shi, to shi kenan ya zama hadisi, hadisin ma mutaakhiri akan shi mahallin. Ko kuwa ce a tare suka samu, Da shi da gurin dindindin, ga Allah kuma ga gurin da Allah yake. To ka samu ƙadimi guda biyu. In ka samu ƙadimi guda biyu, ka ruguje Allahntakar Allah gaba ɗaya. Saboda ƙadimi ba shi da mahalicci. Idan mahalli ya zama ƙadimi, to ba Allah ne ya shi ba kenan. Daga nan ka ruguzo Allahntaka ta Allah. Sai mu komo faɗin Allah, law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Sai a komo burhanu tamanu'i. Shi ma gurin sai ya zama shi ma Allah kansa ne kenan, sai ya zama abokin tarayya ga Allah, tunda Allah bai halicce shi ba. Yanda Allah ba shi da mahalicci, shi ma ya zama ba shi da mahalicci, shi ma ya zama Allah kenan. To mun samu law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata.
Na'am.
Amin. Da aka zancen mahalli ga Allah tatsuniya ce. Babu mahalli, babu zamani. Mu kama zamanin nan bilhu ne a tare da mu, kamar da yanzu na ɗan so mu ba ku 'yan misalai wanda ban ce komai ba. To gare mu mahalli da zamani suke bilhu, yaya ga mahalicinmu?
Yalla Allah.
Subhanahu wa ta'ala.
Jalla jalalu.
Amin.
Na'am. قال الذي في السماء عرشه.
Ya ce sarkin da al'arshinsa yake burbushin sama.
وفي الأرض سلطانه.
Sulɗaninsa kuma ya shimfiɗe shi a bayan ƙasa.
Na'am.
Sulɗan nan akwai fasare-fasare, amma ni daga sababbin fasarori guda biyu yanzu da nake bashi.
Na'am.
Sulɗanuhu za ka iya fassara sulɗanuhu wato wahayinsa da shari'arsa.
Wahayi.
Allah ya shimfiɗe wahayinsa da shari'arsa a bayan ƙasa. A nan Allah ya aiko manzanni da annaba. Da haka sultanuhu wahayi wanda Allah yake saukarwa da shari'a zuwa ga annabawansa, kamar da Alƙur'ani yake faɗa daga irin ma'ani na sultanu kamar da suka zo cikin Alƙur'ani. Qalat lahum rusuluhum in nahnu illa basharun mislukum ko walakin Allah yamunnu ala man yasha'u min ibadihi wa ma kana lana an natiyakum bi sultanin illa bi idnillah. Ma kana lana an natiyakum bi sultanin, to bi wahayi aw bi shar'in muhan. To ka ɗauka cewa wannan fil bahari sabiluhu.
Na'am.
Wato wahayuhu wa shar'uhu. Ko kuma ka ɗauka a ba fil bahari ba shi ake magana.
Fil ardi.
Ardi, fil ardi sultanu, ya zama sultanin da ake magana kenan. Ko koma ka koma kan sultani ma ya zama science Allah yake nufi, science ake nufi a nan.
Na'am.
Wa fil ardi sultanuhu, iliminsa, wato ilimai da aka zazzaga wa 'yan adam, wato Allah ya zazzaga ilimi a bayan ƙasa, sai wanda ya faro tun da kan kakanmu Annabi Adamu, wa allama Adama alasma'a kullaha. To kuma har zuwa yau irin wannan silsilar ilimi wanda muka gado shi, wato kaka da kakanni, tun da kan Annabi Adamu, Allah yake ɗauwara ilimin da Allah ya saukar wa kakan namu Annabi Adamu, yake ɗauwara shi, yake bunƙasa shi, yake bunƙasa shi har aka zo ga wannan zamani namu. Saboda a cikin mu khilafa take, inni ja'ilun fil ardi khalifatan. Kullun khalifofin, wato mu kenan yan adam, ake daɗa bunƙasa ilimin namu, yake daɗa dacewa da daidai zamanin da aka kawo mu zuwa ga zamanin da ayo aka bunƙasa ilimin wanda shine sultani zuwa ga haddin da aka bunƙasa shi zuwa yau. Shine aya take ishara, take cewa ya ma'asharal jinni wal insi in istata'tum an tanfudu min aqtari samawati wal ardi fanfudu la tanfuduna illa bi sultani. To wa fil ardi sultanu.
To na'am.
La tanfuduna illa bi sultani.
Na'am.
Menene shi?
Na'am.
Ilimi.
To.
Shine sultani. La tanfuduna illa bi sultani, wanda shine ilimi.
Na'am.
To wa fil ardi sultanu, sarkin da ya zazzaga sultaninsa a bayan ƙasa wanda shine ilimi.
Na'am.
Wa fil bahri.
Wa fil bahri sabiluhu.
Sarkin da ya shimfiɗe tafarki zuwa saninsa a cikin kogi.
Na'am. Wa fil jannati.
Ko kuwa ya shimfiɗe tafarki da ya huwa cewa bayansa su dinga zirga-zirga, suna kaiwa suna komowa.
Kamar da dai ayat take faɗa, huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahri. To kaga akwai iktifa'i a cikin wannan. Huwa alladhi yusayyirukum fil bahri, fil barri wal bahri. To akwai fil jawi kuma. Shine abin da nake nufi da akwai iktifa'i. Mu a namu zamanin a yanzu, huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahri wal jawi. A nasu zamanin huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahri. Amma mu yanzu Allah ya kawo mu zamanin kuma huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahri wal jawi, wanda ayar in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi ita ta zo da shi. Da haka in kaga dama ka ce a cikin wannan ayar akwai iktifa'i a bayan barru da baharun nan da Allah ambata a cikin wannan ayatu, akwai jawu kuma a ƙunshi. Abin fahimtuwa a cikin waccan ayata fanfudhu, in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi, jawu kenan ai, to fanfudhu.
وفي الجنة رحمته.
Sarkin da ya shimfiɗe rahama ta a cikin aljanna.
وفي النار عقابه.
Allah ka sanya mu cikin aljannar.
آمين.
Sarkin da kuma ya kwarara azaba ta sa a cikin wuta, Allah ka kiyashe mu.
نعم. قال فمن أنا؟
Shugaba ya ce da damo, ya ce to damo, waye ni?
قال رسول رب العالمين.
Ya ce kai ne manzan ubangijin talikai.
وخاتم النبيين.
Kai ne cikamakon annabawa.
وقد أفلح من صدقك.
Dukkan bawan da ya gaskata ka ya rabauta a duniya da lahira.
وخاب من كذبك.
Duk bawan da ya taɗe gabaranka ya zama bai gaskata ka ba, to ya taɓe duniya da lahira. Allah kiyashe mu.
آمين. فأسلم الأعرابي.
A nan take balaraban ƙauye musulunta.
آمين. ومن ذلك قصة كلام الذئب.
Shi kuma wannan hadisi ne wanda ba'alin malaman hadisai suna da ƙwanƙwashe a kansa, suna ganin cewa bai inganta ba. Akwai masu gangancin ma suna cewa a mawdu'i ne, amma abinda mu haƙiƙai suke a kansa, mafi munin abin da dai za a iya faɗa a game da matsayin ingancin hadisin, a ce masa da'ifi. Amma ba zai yiwu a saki sifar wad'i a kansa ba. Abinda manyan muhaƙiƙai suka tabbatar kenan. Abinda irin su al'imamu al-Qustullani suka faɗa kenan, suka tabbatar da shi da sauran bajiman kamar su Alhaithami, Allah ƙara musu yadda. Kuma hadisi ne wanda da dama daga a'imma na muhaddisai duk sun ruwaitar da shi. Ga dai Tabarani ya kawo shi a Ausat, ya kawo shi a Sagir, sannan al-Imam al-Baihaqi shi ma ya kawo shi a cikin Dala'ilin Nubuwa nasa, da kuma wani littafin nasa shi ma ba Dala'ilin Nubuwa ɗin ba. Kuma al-Imam Ibn Asakir ya kawo shi a cikin Tarihu Dimashq. Al-Imam Abu Nu'aymin al-Asfahani ya kawo shi ma a cikin Dala'ilin Nubuwa nasa. Akwai Dala'ilin Nubuwa na Asfahani, ba na Bai Haƙi kawai ba, to ya kawo a nasa. Ga Almuttaqil Hindi ya kawo shi a cikin Kanzul Ummali. To haka haka dai, ba su kenan, suna da dama a immatun da suka ruwaici wannan hadisi.
نعم. ومن ذلك قصة كلام الذئب المشهورة.
Yana daga wannan mu'jizozi na shugaba sallallahu alaihi wasallama a cikin dabbobi labarin wato mu'jizar da manzon Allah ya gwada a cikin kura. Wanda wannan labari ne wanda yake sananne.
نعم. عن أبي سعيد الخدري.
Wanda aka ruwaito ga Abu Sa'idin Al-Khudri.
بين راء يرعى غنما له.
Yake cewa wata rana wani makiyayi yana kiwon wasu bisashe nasa.
أراد الذئب لشاة منها.
Sai ga kura ta tare wata tinkiya daga bisashen nasa.
فأخذها منه.
Sai wannan makiyayi ya zabura ya ƙwato Tinkiyarsa.
فأقع الذئب وقال للرائي.
Tare da cewa wannan makiyayi ya kwato tinkiyar, amma ita kura sai ta ƙi gudu, sai ta yi turjiya, ta ma durƙusa a wajen. Dirshan.
نعم. وقال للرائي: ألا تتق الله؟
Sai take cewa da makiyayin, take cewa, yanzu kai baka tsoron Allah? Yanzu bawan Allah, ba ka ji tsoron Allah ba?
حلت بيني وبين رزقي.
Ka shiga tsakanina da arzikina, halaliyata da Allah ya bani, ka zo ka ƙwace min.
قال الرائي: ألا أعجب من ذئب يتكلم بكلام الإنس.
Makiyayi ce, yau me zan gani? Shi abin mamaki, kura da irin zance na ɗan adam kuma.
فقال الذئب: ألا أخبرك بأعجب من ذلك؟
Kura ta ce to ta ƙara bashi wani mamakin, ta ce, in baka labarin wanda ya fi ni ban mamaki? Ba ni ce mafi ban mamaki ba. Kana so ka ji wanda ya fi ban mamaki?
رسول الله بين الحرتين يحدث الناس بأنباء ما قد سبق.
Ce ai kai ne mafi ban mamaki, ba ni ba. Ce ga manzon Allah can sallallahu alaihi wasallama tsakanin wasu manyan duwatsu a birnin Madina, yana labarta mutane labaran gaibu na abin da ya rigaya tun kafin wannan al'umma shekaru dubunnai, yana ba su labarin abin da ya faru a duniya dubunnan shekaru da suka gabata.
فأتى الرائي النبي صلى الله عليه وسلم فأخبره.
Ai wannan makiyaye ce to ai ban ga ta zama ba. A ƙarshe dai ya ji wa'azin da wannan kura ta yi masa, ya ce to ya za a yi? Ce to ga kuma ga shi ni makiyayi ne, ga waɗannan bisa shenawa. Sai kurar ta ce to je ka, ni zan tsare maka su. Ta wasauta masa inda ma'aikin Allah yake a halan a san da suke magana, ta ce yana waje kaza, daidai waje kaza, ka je za ka same shi. Yaya dabbobi na? Ta ce je ka, ni zan tsare su.
Wane mutum, wane mutum! Faƙalan
An kwance baribar ilimin Bahaushe ko? Ya ce wai ba a ba kura ajiyar nan. To a mujizar manzon Allah ana ba kura ajiyar nama.
Faƙalan
Aka ya bata ajiyar, ya ruga a guje ya je tarar da ma'aikin Allah Ya kwashe labari ya gaya ma'aikin Allah, ya ce ya Rasulullahi, ga abin al'ajabi, kaji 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 kaji, ga abin da ya kawo na gabanka.
sallallahu alaihi wasallam. وقال النبي صلى الله عليه وسلم له: قم فحدثهم.
Sai ma'aikin Allah daga shi sai ma'aikin Allah ya labarta ma'aikin Allah, muryarsa tana ƙasa. Da ya gama ba ma'aikin Allah labari, sai ma'aikin Allah ya ce to tashi ka ɗaga murya, duk jama'ar da suke wajen nan ka ba su wannan labarin. Saboda wannan ya zama daga cikin dala'ilin nubuwa.
Gaskiya ne.
Tashi ka gaya musu, wanda bai imani ba ya yi imani, wanda imani kuma imaninsa ya ƙaru burbushin imaninsa.
Gaskiya ne. Sun maƙala sadaka.
Amin. Ya kwashe labari daga farko har ƙarshe ya labarta musu. Yana ƙare labarin, manzon Allah ya ce ya gaskata, haka akai.
Allahu akbar.
Ka ji wata mu'jizar, gaibu kan gaibu. Ya zai san ya gaskata inda bai san abin da ya faru ba?
Lallai fa, lallai lallai.
Wato yana ji yana gani, abin da aka yi akan idansa aka yi.
Gaskiya ne.
Duk wannan ɗansa ma ya samu wannan, bare shi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Shi Abdul Qadir ne fa malam yake cewa idan ka tashi kai magana kana a kananka ko ka tsina, zaman Bagadaza baya hana ya ganka ya ji ka ko a ina. To ya ma'aikin Allah ba zai ji wannan makiyayi ya ga kuma abin da ya faru tsakaninsa da wannan kura ba? Ta yaya ba zai gansu ba?
Gaskiya ne.
Waliye ma sukan ji su ga abin da ba a gabansu aka yi ba. Wannan kuma shine misdaqi da kuma fassarar hadisi qudsi: kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, wa basarahu alladhi yubsiru bihi, wa yadahu allati yabtishu biha, wa rijluhu allati yamshi biha, fa bi yasma'u wa bi yubsiru wa bi yabtishu wa bi yamshi. Irin wannan karamomin da Allah yake yi ga waliyansa, A babin mu'jiza kuma yake yi ga annabawansa, shine misdaƙin wannan hadisin na Sayyidina Rasulullah. A ba wai bawa ne zai rikida ya zama Allah, Allah ya rikida ya zama bawa ba. A'a, Allah zai bawa bawa gani na karama, zai ba shi ji irin na karama, zai ba shi taku irin na karama, zai ba shi danƙa irin ta karama. Kana nan Kano ana raban abin buɗe baki a haramin Makka, sai ka miƙa hannunka in kana cikin irin waɗannan bayan biya ɗishu. Kana daga nan ana raban kayan buɗe baki a haramin Makka ko na Madina, sai ka miƙa hannu sai ka karɓo, saboda biya ɗishu. In kana cikin irin waɗannan bayan yanzu, in kana so a yi buɗe baki da kai a Makka ko a Madina, taku ɗaya biyu sai ka shiga cikin Makka ko ka shiga cikin Madina. Shine biyam ishu biyam shi.
Na'am. Wal hadisi fihi qissatun wa fi ba'dihi dulun.
Wannan hadisi akwai raguwar labari a cikinsa, kuma a ba'alin riwayoyin nasa ma hadisi ne mai tsayin gaske.
Na'am.
Daga abin da ya zo a wata riwayar ragowar hadisin, maki Allah yana cewa: wallazi nafsi biyadihi la taqumu sa'atu hatta yatakallama ko hatta yukallima siba'ul insa.
To.
In kaga dama ka ce hatta yukallimu siba'al insu wa yukallima ar-rajulu adabata sautihi wa shiraka na'lihi wa yukhbirahu fakhidhuhu ko fakhdhuhu bima ahdatha ahluhu ba'dahu.
Okay.
Ƙarshen hadisin kenan.
Subhanallah.
A wata riwaya.
Subhanallah.
Maki Allah ke cewa ina rantsuwa da sarkin da raina take damƙar ikonsa, alƙiyama ba za ta tashi ba hatta yukallima siba'ul insa ko hatta yukallima siba'al insu, har sai namun dawa sun dinga magana da 'yan adam, ko har sai 'yan adam sun dinga magana da namun dawa. Wataƙila mun in ma ba mu zo wata mun soma. In ban ce muku an zo ga wannan zamanin ba, to an so ba. Ai yanzu akwai masu horon dabbobi, yan sai a hori damusa, sai a horar da zaki, sai a horar da giwa, musamman wata ƙabila shahararriya da ake kiransu gajar, ƙabilar gajar, su dama sana'arsu kenan a yanzu. Za su koyar da giwa su dinga communication da ita. Ai zance menene zance? Communication. Ka iyar da saƙo ga wanda kake iyarwa ya fahimce ka, abin da kake nema da gare shi ya aiwatar. Wannan shine ai hulasar haƙiƙanin zance, ba wani abu ba. Yau ana yin haka da dabbobi ko ba a yi?
Ana yi.
Akwai dabbobin da kuma dabbobin ma kamar da ya ce ba ma dukkan dabbobi ba ma, ya ma waro ya ce siba'u, namun dawa. Yanzu ana yin haka da zaki, ana yin haka da damusa, ana yin haka da kura, ana yin haka da giwa.
Haka da biri.
A to shi dama wannan hatsabibi wai biri. Yanzu a irin wannan abin da ake a kwakkoyawa namun dawa, yanzu akwai wani kilif da na taba gani, wato giwa ce a irin tsatsabe-tsatsaben nasu, amma har an koya mata zane. Giwa an koya mata yanzu za ta riƙe irin alƙalamin da ake zane da shi, ajiye mata kaloli a gabanta, tana dangwala ga allo da za a yi zane, tana dangwalowa, tana zana zane a jikin allo. To kaga ai ma iya cewa wannan abin da shugaba ya yi rantsuwa da Allah akan cewa alƙiyama ba za ta tashi ba sai an yi shi, in mun ga dama a yanzu ma iya cewa yanzu ana yi, an zo ga wannan zaman da manzo Allah. Haka na da yake cewa yukallimar rajulu adabata sautihi Ko yukallimu rajula adabatu sautihi. To wannan in ma ba a soma ba a yau, ina ganin daba muke, kuma a irin ci gaban da aka zo na yau, ci gaban ya kai ga za a iya yin haka a yau din. A yau abu ne kamar kurɓar shayi, yanzu 'yan China nan cikin 'yan mintuna za su iya kera masu hawa dawaki bulalar da za ta dinga yin magana ɗin. Ana so ta dinga ɓalla haske, kuma suna so ta yi magana ma ta yi magana. Za a iya yi.
An yi dai, babur yana yi.
A to ai ba sai ka wannan in duk waɗannan ne, me ma yanzu baya magana? Yanzu a cikin kicin ɗinka ma yanzu firinji ma yanzu smart, kayan alatu na gida yanzu dukkaninsu an yi su smart, wanda za ka dinga magana da su, kana ba su umarni suna ɗauka, ko firinji ne ko kukarka za ka yi ta ba da umarni. Gidan naka gaba ɗaya in fitila ce umarni za ka bayar, ba sai ka kunna makunni ba. Kana son haske kurin ka ce light, shikenan sai gidan fitila ta kama.
Subhanallah.
Da an kai ga wannan zamanin. Washiraku na alihi, da hancin takalminsa, wannan gashi.
Hancin takalmi?
Eh, yanzu ba an yi takalma ba da yara suke sawa suna takawa suna haska fitila suna tsi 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 tsi? Eh, ban san sau nawa ina sai wa yara irin wannan takalmin mai magana ba. Wannan ya zama tsohon yayi ma. To ga kuma yukhbirahu fakhduhu ko fakhiduhu bima ahdatha ahluhu ba'dahu. Wannan wallahu alam.
Na'am.
Ni irin mamura mamurina, Ni ina ganin wannan hatsabibiyar abu ita ma'aikin Allah yake nufi.
Allah ga subhana. Waya.
Eh, salula. Salula, saboda ai akwai masu sata a aljihun wando.
Haka ne. Sun za a shiga ta.
To kaga yukhbiruhu fakhidhuhu bima ahdatha ahluhu ba'dahu. To kaga dai fakhidhuhu din da ake nufi anan, wato daga babin tasmiyatul hali bismil mahalli, abinda zaka ajiye shi a guri a kira shi abin da sunan gurin da zaka ajiye shi. Abinda zaka ajiye shi a cinyar, to a kira shi ma da cinyar gaba ɗaya. To ita wannan abin yanzu akwai masu ajiye ta a cinyar, ita salula ɗin. To don haka a nan ma'aikin Allah sai mu ɗauke shi ya kira abin ma ita na'urar, musamman a lokacin ba ta da sunan da za a ambace ta da shi ɗin.
Haka ne.
In ma ya ambata, ji za su yi wani zaurance wanda ba su san wani kitimilli ne, a zo kuma a yi musu bayani a ganar da su wannan.
Ba a gane.
Da haka jawami'ul kalimi na shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi amfani da wannan salam ya ba da labari da ita, ya sakar mata fahizu, tunda akwai masu ajiye ta a fahizu din, saboda a yau ita take wannan aikin da manzo Allah ke faɗa. Yanzu akwai na'urorin da in kana so zaka girke a gidanka na leƙen asiri, zaka ajiye kyamarori ne na leƙen asiri a cikin gidanka ko ina ka makala su, to kuma suna jone da wayarka inda duk kake a bayan duniya. In kana so ka ga me ake a gidanka, zaka ɗauko wayarka sai ka dubo, ka juya ta dama da hauni, gaba da baya, inda duk kake so, kamar idanunka yadda kake juya idanka haka zaka dinga juya
ta kalle maka.
To kaga shine anan ni wallahu alamu abin da nake fahimta a wannan hadisi, manzo Allah yana nufi da cewa yukhbiruhu ko yukhbirahu fakhidhuhu bima ahdatha ahluhu ba'da.
Allah gafarta mana.
Wallahu alam.
Allahu a'lam.
Amin.
Wane mutum. Na'am. Ruwiya hadisu zibi an Abi Hurairata.
Arwaci hadisin kura ga sayyidina Abu Hurairata.
Wa fi ba'd ad-duruq an Abi Hurairata radiyallahu anhu.
Ya zo a shashin hanyoyin riwaya ga sayyidina Abu Hurairata, Allah ya ƙara yadda gare shi.
Faqala zibu: anta ajabu waqifan ala ganamika.
Sai kurar a riwayar Abu Huraira sai take cewa da shi wannan makiyayi, ta ce ai kai ne mafi ban mamaki ba ni ba, ga kanan ka tsaya ka shagala da kiwon bisashe.
وتركت نبيا لم يبعث الله نبيا قط أعظم منه.
Ka bar annabin Allah wanda annabi wanda Allah bai taɓa aiko wani annabi irinsa ba. Da ɗai. Tun da Allah ya halicci halitta, Allah bai taɓa aiko kamar sa ba.
أعظم قدرا منه عنده.
Bai taɓa aiko wanda ya fi shi girman alƙadari ba a wajensa.
قد فتحت له أبواب الجنة.
Annabi ne wanda yana nan duniya, tun daga duniyan ma, amma an buɗe masa ƙofofin gidansa na aljanna.
وأشرف أهلها على أصحابه ينظرون قتالهم.
E, da shi da sahabbansa, gidaddajinsu na aljanna an buɗe ƙofofin. Iyalansu da suke a cikin aljanna, duk sanda shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya fita yaƙi, za a buɗe da gidan ma'aikin Allah, khadimai da sauran matan ma'aikin Allah na aljanna za a buɗe musu, a dinga nuna musu ma'aikin Allah, gashi nan a fagen daga, gashi nan ga irin bajintar da yake wa Allah. Haka duk rundunar da take tare da shi na sahabban ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, su ma gidaddajinsu na aljanna, matansu na aljanna da khadimansu na aljanna, su ma duk za a dinga yi musu wannan majikin, a buɗe musu su dinga kallon ga abin da mai gidansu yake ciki, gashi a fagen daga, ga irin bajinta da yake Allah, ga jarumtar da yake gwadawa a tare da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam.
وما بينك وبينه إلا هذا الشئب.
Ba abin da ya rage tsakaninka da ka je ka rusku da shi ka rabota da wannan babban arziki sai wannan ɗan lokon da ke tsakanin duwatsun nan.
نعم، فتصير في جنود الله.
Ka je ka zama ɗaya daga cikin rundunonin Allah.
نعم، قال الرائي.
Sai wannan makiyayi ya faɗa.
من لي بغنمي؟
Yake cewa ita kure ce, to yaya zan yi da bisashen na, wa zai kiyaye min bisashe na kuma?
قال الذئب: أنا أرعاها حتى ترجع.
Sai kura ta ce, ni zan tsare maka su, ka je ka dawo za ka same su sumul, ba abin da ya taɓa su.
نعم، فأسلم الرجل إليه غنمه ومضى.
Wannan ban Allah ya bar wa kurar wato kiwon, ko a ce gadin dabbobin nasa. Ya kama hanya ya tunkari ma'aikin Allah.
وذكر قصته وإسلامه ووجوده النبي صلى الله عليه وسلم يقاتل.
Ya kuma har zuwa inda ya ambaci labarinsa da kuma har inda ya je musulunta a wajen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma yadda ya samu ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama tare da runduna ta sahabbai yana fagen daga suna tafka jihadi.
فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: أد إلى غنمك تجدها بوفرها.
Bayan ya gama abin da ya gama a wajen ma'aikin Allah, ma'aikin Allah ya ce, to tashi ka koma, tafi wajen bisashenka. Ka je, ma'aikin Allah ya masa albashir ce za ka je ka same ta cif irin yadda ka batta. Babu ɗaya da ta yi ciwon kai.
فوجدها كذلك.
Ya je ko ya same ta kamar da aka yi masa albishir.
وذبح للذئب شاة منها.
Eh, ai ya kamata in ba a ce ya waje ba, saboda ko ba a bata ladan ganin ido ba, ai ba a bata ladan gadi ko a bata ladan gadi. Ya ɗau tunkiya guda ya yanka mata.
نعم، وعن أهبان بن أوس.
أمانا من الأهوال يا خير عالمي، بذل سؤالي يا طبيبي وحاكمي، أجرني من النيران يا خير راحمي، وصلي على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمرهم شطا.
اللهم ابن لنا جامعا وجامعة
بتال الأولياء العلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة، آمين. اللهم ابن لنا جامعا وجامعة بتال الأولياء والعلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة، آمين. اللهم ابن لنا جامعا وجامعة بتال الأولياء العلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة، آمين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا.
اللهم ألف بين قلوبنا، أصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا، أصلح ذات بيننا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الصلاة عباد الله.